To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu wani ɗan ƙasar Nijar mazaunin ƙasar Libya ya fito ya koka akan irin wulaƙancin da ake musu a ƙasar da suke zaune. Inda ya ce lalle wannan ƙasa ta Libya tana wulaƙanta 'yan ƙasashen waje, musamman 'yan Nijar da 'yan Najeriya, duk dai waɗanda suke zaune a wannan ƙasa. Inda ya ce gaskiya Larabawan ƙasar suna musu matuƙar wulaƙanci, amma ce duk irin wayannan abubuwan da ake musu gaskiya laifin gwamnatin ƙasar Nijar ne da kuma sauran gwamnatoci da suke bari ake wulaƙanta 'yan ƙasarsu. Kuma shi irin wannan wani ya je wata ƙasa, ba wai 'yan ƙasar Nijar ba ne kaɗai suke zuwa Libya, ba kuma 'yan ƙasar Najeriya ba ne, a'a, kowace ƙasa da ka gani sai ka samu ɗan ƙasar ya je wata ƙasar. Haka Allah ya ƙaddaro mutane. Sannan kuma a haka suke rayuwa. Yanzu ka kaddara idan kai ɗan Najeriya ne, dole za a wayi gari kana ɗan garin Kano ne asalinka, amma kuma zai iya yiwuwa ka bar garin Kano ka dawo Kaduna da zama, ko kuma a'a, kai ƙila ɗan Legas ne, zai iya yiwuwa ka baro garin Legas ka dawo Kaduna da zama. Haka ake yin wannan abu, ko ya riga ya san haka ne. To amma mutanen mu suna da kabilanci ko da a wani lokaci. Yanzu ka duba ka gani yanayin zaman da muke nan kanmu cikin Najeriya, da dama za ka ga 'yan arewa sukan tashi su koma kudanci, kuma wasu 'yan kudanci sukan dawo nan arewacin Najeriya. To amma mafi yawanci mu kanmu kudanci haka muke fama da su, da sun duba sun ga kai Bahaushe ne ko kuma kai ɗan arewa ne, kowa da ba Bahaushe ba ne, haka za su sa maka ido, ɗan abu kaɗan sai ka ga sun kama ka duka, wani lokaci sun kashe ka. Idan kuma faɗan ƙabilanci ya tashi a kudancin ƙasar nan, haka za ka ga an kama Hausawa mu a ta kashewa ko da wani lokaci. A wani labarin kuma za ku ji an kama shugaban 'yan ta'adda na ƙasar Nijar mai suna Habu Sala. Shi dai wannan shugaban 'yan ta'adda, idan ba ku manta ba, suna tare da fitaccen ɗan ta'addan nan mai suna Madaki. Shi ma Madaki, idan ba ku manta ba, yana daga cikin 'yan ta'addan da suke adawa da wannan gwamnati ta Nijar, ta gwamnatin soja, inda ko da lokaci yake kawo hare-hare domin ya ga ya wulaƙanta wannan gwamnati ke kan mulki. To amma kuma daga baya ga lalle ba zai iya ja da gwamnati ba, inda ya ce ya tuba, ya zo mika makamansa. Daga baya kuma ya rungumi sulhu, yanzu haka ya zauna lafiya. Shi ko wannan shugaban 'yan ta'adda wanda aka kama yanzu, wanda ke zuwa ya mika makamansa, yana kan cikin adawa da gwamnati. An yi an yi ya zo ya mika wuyan shi, bai zo ya mika wuyan shi ba. Yanzu haka ya shiga hannun sojojin Nijar, kaga sai abin da suka ga dama su yi da shi. Amma da kamar yadda shi wancan ɗan ta'adda ɗan uwan shi ɗayan ya zo ya mika wuya, Madaki, ya rungumi sulhu, kuma yanzu ya zauna lafiya, kuma gwamnati ta ƙyale shi, shi ma da Allah ya sa ya bi shawarar Madaki ya zo ya mika wuya, to da shi ma ya zauna lafiya, babu wanda ya isa ya wulaƙanta shi. To amma fa yanzu tunda ya riga ya shiga hannu, dole za a yi mishi aiki da doka, kuma duk wani wulakanci da gwamnati ya kamata ta yi mishi, lalle za ta yi mishi, ba taɓa ɗaga mishi kafa ba. Amma ita da ba gwamnati, idan kai ne da kanka ka zo ka aje makamai, duk irin ɓannar da kai kuma duk irin mutanen da kashe, lalle za ta iya maka afuwa kuma za ta iya yafe maka. Amma idan ta kama kai da laifi, ko da ka ce kai ka tuba, to lalle ba za ta taɓa yafe maka ba, sai ta maka hukunci da duk abin da ya dace da kai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Al'ummar mu ta Nijar, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ci gaba da gode ma Allah. Zuwan Cani saman milki ba ƙaramar nasara ba ce, ba ƙaramar ci gaba ce gare mu. Kuma tun da yau CNSP ta amshi milkin ƙasar mu, kullum ci gaba ne muke na muke ta gani. Surtout in ka ɗauki abin da danganci tashe-tashen hankula da suka yi yawa, insha Allahu ƙasar mu ta Nijar, alhamdulillah, za mu cewa komi yana nan yana sauka ƙasa-ƙasa, lahiya tana nan tana zuwa. Yau mun tashi kenan da labari wanda an kame Mahmud Sala. Mahmud Sala, idan ba ku mance ba, wani lokaci tare ne muke. To Allah da ikonsa, mu mun ka dawo gida domin mun ga hanyar da CNSP ta ɗauka na ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To yana daga cikin mutanen da suka ce ba su dawowa. To yau dai ya shiga hannu, ya shiga hannu insha Allah. Sai dai muna sauraren mu ga hanyoyi da matakan da ita gwamnati za ta ɗauka don ya shigo hannunta insha Allah. Shi dai ne mun ka zo mu tabbatar da mutane kuma 'yan uwa su gane. Duka mutanen da kun ga abin da muke so, abin da nake son mutane su gane. Kun ga mutanen da ke sa ka tai ka ɗauki makami, mutanen da za su tura ka, mutanen da za su baka kuɗi, kun ga yau duka babu su. Kun ga yau duka babu su. Kenan in wani ya zo ya yaudare ka ya baka makami don ka tai kai mai aiki, wallahi ka ɓata rayuwarka. Kenan matasanmu a kiyaye. Zan fara kawo muku Abin da danganci waɗannan fannoni na waye ma matasa da kai don a kiyaye faɗawa cikin wannan hanya. Muna yi ma mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani godiya, kuma muna roƙon Allah shi ƙara mai lafiya da ƙarfin gwiwa na tunkarar maƙiyan Nijar duka inda suke. Kuma ƴan uwanmu duka ta ko'ina wanda ke da makami, ya kamata ku gane a komo gida, a komo gida tun da kingin wuri, a kama ƙasar nan domin mu ƙasar mu faɗi. Salamu alaikum.
Sai magana ta biyu da zan yi kuma, wallahi wannan cin mutuncin da ake mana a Libya, wallahi laifin gwamnatocinmu ne. Yanzu mutum ya ta yi hilin jirgi mana, ya ce yana son zai hau jirgi ya zo Libya, ka gani an barka. Amma he a bar mutane mu zo Agadas koi da kwalkwata da wa'ansu 'yan makwabtan ƙasa, mu zo muna hawa mota muna zuwa Libya, ana cin mana mutunci. Laraba na gari sun buɗe baki, abin da suke cewa wai ban mu biyan dokar ƙasar su, ban mu biyan haraji. Suna da gaskiya su yi magana akan ƙasar su. A hudo mana wata takarda wadda a cikin Libya zan mu riƙa zuwa muna biyan haraji. Gwamnati mu ta zo ta nemo mana wannan alfarma. Ko bancin wannan, a zo a zamana da su da ko takardar da zan yi mi wanda bai ba aka kama shi, wallahi ya ja ma kanshi, ka a ji a nemi alfarma a hudo shi. A garas a ɗora doka, in baka da fasfo, in dai baka da fasfo, wallahi ka a barka ka zo. Ko da an ɗauko ka an kawo ka hanya an kama ka, gwamnati ba ruwan ƙarshe. Wallahi haka ya kamata a ɗauko wani doka a sa. Amma gwamnati ta bar mu kara zube, a wulaƙanta mu, a cin mana mutunci. Ana magana mu koma gida. Na rantse da Allah, mutanen da muke cikin Libya nan, na rantse da Allah muka koma Niger, wallahi Niger ba ta ɗaukan mu. Arzikin mun san muna da, amma arzikin mu har yanzu bai amfane mu ba. Gwamnati bi take amfane mu da shi? Talakawa yan Nijar kin ga yana kullun suna kuka. Mu yanda muke wajen mu ne ma Allah ya taimaka, Allah ya ruwa mana asiri ma muke samun ci da sha a cikin wani ƙasa, har mu ruwa ma kan asiri, mu ruwa ma iya ma asiri. Amma mun kasa hutuwa mu gaya ma junan mu gaskiya. Amma kullum muna kiran kanmu mu muna kishin ƙasa, muna kishin ƙasa. Kishin ƙasan mu na banza da wohi ne, abin da ba ma iya bautawa mu gaya ma gwamnati gaskiya. Gaskiya ɗaya ce, dole mu to mu gaya ma gwamnati. Yadda kuke kirarin gwamnati ta yi abu, ku to kwai da kwarkwata kuna sharin, kuna tura ma duniya tana gani, gwamnati tana jin daɗi. Wannan ma ya kamata ku huto ku yi wannan magana. Ni na san duk duniya wallahi babu ƙasar da adda kwai mu 'yan Nijar masu neman kuɗi kamar Libya. Babu 'yan ƙasar da aka ce Nijar suke hutuwa su yi kirarin su 'yan ƙasar Nijar ne kamar Libya. Amma abin da ya kamata mu zo mu yi magana akan shi, ko kuma mu zo mu yaƙi akan shi, wallahi ba shi ba ne ba muke yaƙi akan shi. Sai mu ɗauko abu na shashanci na wohi. Ku je ku leka ka a fara wannan kama 'yan uwanmu wanda suke gidan kaso, mutum dubu nawa adda kwai. Mu a nema muna alfarma ma a ce a Libya duk kirarin da ake an kama mutum kai ya huce wata ɗaya an cike mai takardu an mera shi Nijar. Na rantse da Allah, wai ba a jirgi ba muke buƙata. Mu ba bakin hawa jirgi ba ne ba. Duk dan Nijar bai dawo bai hawa jirgi ba, tunda dai ba Saudiya bace ba za a kai mutum ba, a kai ka ƙasar ka. To ko a mota ne, wallahi mu a maida mu. Duk wata guda aka ce an kama yan Nijar, wallahi a dora su a mota a maida su gida, wallahi alhamd. Yayin mutum ya zo ya zama wata 5, wata 6 ba ci ba sha. Mutum a rana ɗaya ɗauki hubza guda a baka. Yanzu watan azumi ne muke ciki, kuma an kama, an fara kama mutane. Ka san da ko wanda ƙarin imanin can da Allah ya ba tausayi, wallahi ba zai iya bai wuni bai ba azumi ba. Su kansu an san Larabawan tausaya mana suke akan wani abin da ake mana. Muna cikin ƙasar, ai ba riƙa ba ne ba suke sa abin da ake mana ba, amma abin yayi yawa, yayi yawa. Masu tausaya mana ma har sun kai sun ƙyale mu, sun wasu tausaya mana cikin yan ƙasar su. Ya kamata mu huto mu gaya ma gaskiya, ya kamata mu huto mu gaya ma junan mu gaskiya. In aka ɗora doka, duk uban da bai ba doka ba aka kama shi, wallahi ba Nijar ba, in aka kai shi Nijar a huce gaba ma da shi fiye da Nijar ma. Wallahi ba matsalar gwamnati bace ba, ba wanda zai kuka gwamnati. Amma gwamnati ta kasa zuwa ta nemi mana alfarma, sai an yi magana a ce wayo siyasa ce. Siyasa me? Kuna da damar da zo ku zo ku zauna da su, ba ku da ba, mun sani.
Update, update, shalelewa, ina kuke ne? ‘Ya'yan karnuka, sai da ku, ku daɗe kuna yi, sai gaskiya, eh, ba abin da za a fasa. Mu zuba mu ga wanda zai gaji. Challenge ne na zo da shi. Duk wanda ya ci yana da kyautar 200,000. Da gaske ne wannan abun, ba wai wasa ba, ba wai ba'a ba. Duk wanda ya san namiji ne, ya ga update ɗina, ya ga gindina. Ya ga gindina, ya ga baƙi ne, okay? Kuma ya ga da gashi, okay? Challenge ne. Tashin farko yanzu zan je in buɗe live. In dai ka san baƙi ne kuma akwai gashi, to ina so za ka je ka ɗau hoton gindin mamakka. Ka gane? In dai babu gashi, ko kuma ka tambaye ta, mama, tunda kika tashi kin taɓa yin aski? In dai ta baka ansa ta taɓa yin aski, ka ci 100,000. Kuma in dai ka buɗe gindin mamakka, ka gane? Kaga in dai fari ne, ka ɗau mana hoton shi ka zo live ɗina ka ɗaura mana, kana da kyautar 200,000.
Masha Allah, kuma da gaske ne, wallahi da gaske ne. In dai gindin uwarka ba baki bane, ka zo ka ɗauko mana shi a hoto, ka zo ka nuna mana mu gaishi. Na farko kenan. In kuma ke mace ce, in dai gindinki ba baki bane, fari ne, ke ma ki zo live ɗina, za a baki 200,000. Challenge ne mai zafi. Wallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah sai an baki wannan 200,000n. Amma fa za ki zo za ki buɗe magani. Kuma muddin in dai kika tambaye uwarki, ita ma ta ce miki bata, da kika ce mata, "Mama, kin taɓa yin aski?" In dai ta ce mata ki ta taɓa yi, ki zo za ki ci kyautar 200,000. In dai ka tambaye uwarka ka ce mata, "Mama, tun da kike kin taɓa yin askin gindinki?" Ko kuma sai ka bari tana abu ka gwaggwale ta, ka tattale ta, ka ɗau min hoton shi, ka zo kan live ɗina ka nuna min. In ba ka yi haka ba, ka zo ka nuna min gindin uwarka fari ne ko baƙi ne, wallahi tallahi sai na ci uwarku. Sannan mata, mata, ina janyo hankalinku, kyautar 200,000 nan kar ku wuce ta, kar ku bari ta wuce ku. In dai kin san gindin ki fari ne, ki zo kan live ɗina, za ki ci kyautar 2,000, ai miliyan 200,000. In dai kin san gindinki mai kyau ne, fari ne, kuma babu gashi a cikinsa, ki zo zan baki kyautar 200,000. Ni Shalele na yi wannan alkawarin. Ku kuma maza, ina ta jaddada muku, ku je ku buɗe gindin uwarku in dai fari ne, in kuma babu furfurar gashi, ku zo kuma zan baku 200,000. Eh, ina muku fatan nasara wurin buɗe gindin uwarku. Ku hasko min in ku zo kan live ɗina in gani. Eh, sai na
Buɗewan gaba, wato gaban mace yayi girma. Yawa, za ga da yawa maza suna samun matsala da mazajen matayensu wajen wannan. Abinda nake jan hankalin mata shine mata 'yan uwana su yi hankali wajen ture-ture cikin gabansu. Kowane irin magani aka kawo sai su a ce su matsa cikin gaba, sai su tura, yana kawo matsala, yana kawo yoyon gaba. Ga mace tana zaune, wandonta ya jike, ko wanda ta zauna kamar ta yi fitsari ba, sai ga mijinta in ya shige ta kullum yana complain, yana suna samun matsala saboda me? Gaban ya buɗe, wasu ruwa na fitowa masu karni saboda matsa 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 matsan da take yi. Saboda haka ina yi jan hankalin mata ko da yaushe, na faɗa wa mata su kiyaye matsi a gabansu, su daina matsi a gaba. In dai kina son magani, ki gara ki nemi itace da magungunan na irin su habbati saudat, irin su almiski da su dabino, kanunfari, kakaduro, su hulba ɗin nan duka duka yana magani. To, irin macen da take fama da budewan gaba, za ta nemi lalle gari ko ɗanye ko kuma garin shi, sai ta zuba cikin tukunya, sai ta kawo bagaruwa. Bagaruwan kai yawa, kamar za ta iya sa bagaruwa guda biyar, dogayen nan biyar. Sai ta kawo hulba, ta zuba katon gari take da shi, ta zuba kato ɗaya. Garin hulba kenan. In ba ta da garin, kamar wanda ƙoye-ƙoyen, kamar gudaji-gudajin kenan, za ta iya zuba kamar na 1 cedi ko 2 cedis cikin ruwan lallen nan. Bayan ta zuba shi, ta zuba garin almiski. Garin almiski akwai mara kyau, akwai mai kyau. Za a ga mara kyau yana kama da madara, mai kyau kuma da gan shi fari ne. To, farin za ta nema ta zuba, ta zuba ruwa ciki, in ya tafasa ta sauke. Sai ta nemi baf mai faɗi, babban roba kenan, wanda ta san ta iya ta zauna a cikinsa. Sai ta zauna ta yi kamar minti 15 tana cikin ruwa.
Ruwan ya kamata ya zama kamar ruwan Lita 2 ruwan
Lita 2. Eh, ruwan dumi. Eh, kai yayi zafi ba wanda zai iya cutar da ita ba.
Ba ruwan dimin nan, wasu ba su san ruwan dimi ba, shine ruwan zafi.
Eh, ruwan zafi.
Mun gane da kace mai shi na zaman ba ta san ruwan dimi ba. Sani ita ba yau kika ji. Eh, ita ba ta san ruwan dimi ba.
Na'am.
So ruwan zafi.
Ita ruwan dumin nan za ta nemi shi ta zauna ciki ruwan zafi, ta zauna maka ta tabbatar da wanda ba zai cutar da ita ba, ta bar shi ya dan sha iska, ta sa hannunta cikin, ta ga kamar in ta zauna ciki bai cutar da ita, sai ta yi minti 15. Idan da za ta daure, yana da wahala, wasu suna ganin yana da wahala, amma idan za ta daure ta yi shi kamar bakwai guda, sha Allah gabanta zai koma ya matse.
Sallallahu alaihi Wa alihi wa sallam. Talhatu bin Ubaidullah ya ce ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainal mushrikin. Ya ce haka na sauko na ɗauke shi na fita da shi. Ya ce ana sara, ana yankan jikina, amma haka da hankalina ya tashi, ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi, sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saƙur yaumi Uhudin, wato shine shahon ranar Uhud. Ana ce masa zu a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana ce masa ashahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya a filin daga na kuɓutar da fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad sadaqa Allahu.
Wannan da kuke gani a bayana tarin dalar shinkafa ce da hukumar kwastam ta kama a cikin mako 2 a nan jihar Ogun, wato shiya ta ɗaya a jihar Ogun. Baya ga tarin shinkafa, akwai tsofaffin tayoyi, akwai tarin miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi. Kamar yadda controller wannan hukuma ya yi mana ƙarin haske, an kama waɗannan tarin kayayyaki ne cikin mako 2 kacal, duba da jajircewa da jami'an hukumar suke yi. Za mu ji daga bakin controller.
Sunana Controller Sha'ibu Muhammad Salisu, Controller Ogun One Area Command. Wato kullum dai abin da muke faɗakar da mutane a kai shine da Allah in za a yi cinikayya ko za a yi kasuwanci, tun da in dai aka ce maka akwai mutum, dole sai an yi kasuwanci. Kuma kasuwancin da muke ce a yi, amma sai kasuwancin da aka yadda, wadda kuma ba za ta zamanto, za ta ainihin zamanto illa ma ainihin al'ummomin ƙasa ba. Kaga kamar dai shinkafa, ita dai abin da muke nema mu ƙoƙarin mu samu tamu ta kasan mu, wani mu ma muna ƙoƙarin mu ma mu noma namu ko da ya daidai. Kaga mutane da yawa su samu abin yi. Kaga wannan yawon da ake ko ta ina, garan bawul da ake za ta rage, tun dai ana samun masu noman nan suna nan da yawa, kowa na nomawa. Kaga mun dan rage. Su ma ƙasashen da suke kawo mana, ai noman suke yi. Me yasa suka samu suka kawo? Ai ba kawai daga sama suka turo da su ba, su ma noman suka samu suka yi. Su ma kamata a ce mu ma mun yi wannan don saboda mu samu ma mu rage wannan zaman banza da ake kasa. Kuma ga kaman maganar taban wiwi, kaga ita dai yanzu nan kwara ɗaya in aka ce wani ya ɗauka, ba mu san mutane nawa zai bawa ba. Kuma an bawa, duk abin da aka ce maka za a yi daga nan, wannan taban wiwi ɗin nan komai na iya faruwa. Kaga na farko dai muna fama da rashin tsaro yanzu nan, kuma rashin tsaron nan ba na wani abu ba ne ba. Kaga masu ainihin yan kwanta-kwanta, yan tashi-tashi, masu binka da bindiga, masu binka da adduna, da masu ainihin cewa yan ɗauke-ɗauken mutane da kuma sauran abubuwa. Kaga in ba sai sun ɗauki wannan taban ko wasu ƙwaya, in ba su ɗauka ba, ba su yi ma ko kai ne an kantar da kai a hanya, kaga ai kana iya buge su kauce. Amma saboda suna ga su ɗauki taban nan ko kuma suna ga su ɗauki wannan ƙwayan, suna da bindigogi a hannunsu, kaga dole mutum zai saurara musu a abin nan.
A jawabin da kai ma 'yan jarida, ka yi bayanin doka, ƙarfin doka da jami'an kwastam suke da shi na ƙwace kayayyakin fasakwabri da tabbatarwa Najeriya ta zauna lafiya kuma cinikayya sun tafi yadda ake so. Za mu suka mana ƙara haske.
To wannan dai kaga in dai kamar yadda muke cewa, ko ainihin waɗanda muke amfani da su, wanda muke kiran su agent agent ɗinmu, ka gane, masu yawan sarrafa ainihin aikin kastam. Kaga kowa aka ce ya zo su koyi ainihin wannan littafin nan namu, ita ce littafin da ta goya mana doka da ta goya mana baya mu ci gaba da aikin. To ko kuma yan jaridu ya kamata a ce kuna da wannan littafin tare da ku, kuna karantawa, sai ku taimaka mana kuna faɗakar da ainihin al'umma, don saboda sai su san in sun yi wannan ga doka ta ce da a musu kaza, in sun yi wannan ga doka ta ce bara a musu kaza. Mu ma muna bukatan wannan, muna roƙon ku da Allah da Allah kuma ku samu wannan takardun. Ba hana kowa muka yi ba, kamar da kasan ainihin kundin tsarin mulki ne na ƙasa, to ita kuma wannan kundin tsari ce ta aikin ainihin dokan kwastam, ba mu hana kowa samu ba. In kun samu kun karanta, kaga za ku taimaka mana, tunda ku ne ainihin yan jarida, ku kusa da jama'a, da ku yaɗa ma mutane. Mun gode.
Baya ga nan, hukumar ta hannunta wannan tarin miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi ga hukumar yaƙi da sha Da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato hukumar NDLEA, inda wakilin shugabanta na nan jihar Ogun ya karɓa kamar yadda kuke gani.
By the power vested in me, on behalf of Nigerian Customs Service, I'm hereby handing over these substances to you for further interrogation and investigation. So maybe if you want to still open to ascertain what is in the substance, I mean what is in the pack, you can do that. But this one is already open. That's it.
Bring jackknife.
Yes. Yes, no,
No, just tear it like this.
Then this one. So, yes, sir.
Okay. For this massive seizure they have made, and has been transferred to NDLEA today.
Inda ya bayanin illar waɗannan kayayyaki, inda an bari sun fita zuwa cikin gari. A ƙarshe, ka mika wannan tarin ƙwaya da tabar wiwi ga hukumar NDLEA, har suka yi maganar za su je su lalata bayan kotu ta ba su umarni. Za mu saka mana ƙarin haske.
To, abin da dama suke yi a duk lokacin da suka tashi, don ko zuwa da na yi nan kafin ma an zo wannan taron, sannan na je wuraren su, na je na tabbatar da akwai lokacin da na taɓa mika musu. To, abin da na ba su dama can ba suna nan a aji. To yanzu nan suna jira ne kotu kawai ta ba su wannan dama. In ta ba su daman, suna sa rai ma daga nan zuwa kowane lokaci da suka faɗa mun, suka ce an ba su wannan daman, za su kira taron 'yan jaridu tare da mu ma jami'an kastam ɗin da sauran kuma jama'a, a je wurin da za su ainihin lalatar da wannan kayan.
Na'am, to muna godiya, ranka daɗe. An ce a sati 2 aka yi wannan kamun ko?
Insha Allah.
To muna godiya.
Gona ma na gode.
Daga Abeokuta, Abbas Ibrahim Ɗalibi.